Ci gaba da karatu cikin littafin Riyadus Salihin, darasinmu na 223. Muna wato farkon babi na 96, hadisi na 711. Ya ce babu wada'i sahibi. Wannan babi zai karantar da mu bankwana da aboki. In za ka yi tafiya, to ka yi bankwana da abokinka. Babban abokinka ita ce matarka da 'ya'yanka, to ka yi bankwana da su. Mu kullum tunaninmu idan mun yi tafiya za mu dawo, ba haka ba ne. Kullum ita tafiya ana zaton an tafi ba za a dawo ba, wannan ya fi kyau. To lallai sai ya zamanto wato an yi bankwana da juna. Wa wasiyatihi inda firaqihi, sannan ka yi wa ɗan uwanka, abokinka, abokin zamanka, ka yi masa wasiya yayin da za ku rabu. Lissafari, lokacin yin tafiya, wa gairihi, ko makamancin tafiya kamar rashin lafiya. Wa du'a ilahu, sannan ka yi wa amininka ko matarka addu'a lokacin da za ka yi tafiya. Wa ɗalabin du'a minhu, sannan ka nemi taimaka addu'a ko ka nemi ya maka addu'a. Addu'an ɓangare biyu kenan. Kai da za ka tafi, ka yi wa ‘yan uwanka da za ka bari ka musu addu'a, sannan kuma ka nemi su kuma su yi maka addu'a. Waɗannan abubuwa da malam ya lissafa na bankwana da wasiya da addu'a su ne abin da za mu ji a wannan babi. Ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma: wa wasa biha Ibrahimu bani wa Yaqubu ya bani inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut idh qala li bani ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahak wa ilaha abaik Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Malam ya buɗe wannan babi da ayan nan mai girma, ko ayoyi biyu masu girma cikin Suratul Baqara, inda Allah ya yi magana akan wasiya. Wasiya wani abu ne wanda Allah ya daraja musulmai da ita, ya kuma sa albarka a cikin wasiyoyin musulmai. Sai dai yawancinmu da yake tsoron mutuwa ne da mu, ba ma iya yin wasiya. Wanda kuma wasiyan ba mutuwa ba ne, tana iya yiwa ka yi wasiyan kuma har abin da ka yi wasiyan ya zo ma ya wuce, kana nan a raye. To wasiyan nan aba ce mai matuƙar mahimmanci, kuma ana yin ta ne a lokacin da ake da lafiya, amma ta fi tsanani lokacin da mutum ba yi da lafiya. Mana an fi tsananin buƙatar ta lokacin da baka da lafiya, amma kana da lafiya wasiya ta fi daɗi, ta fi kyau, za ka yi ta ingantacciya tare kuma da shaidu. Ba a yin wasiya a yi shuru. Kuma ba ka yin wasiya wa wani da baki ba tare da ka kafa shaidu ba. Matuƙar kana son wasiyarka ta zamanto karɓaɓɓiya, ta zamanto amsasshiya, ta zamanto wato ko bayan ranka za a zartar da ita. Akwai abubuwa muhimmai da na sha ambata mana a wannan majalisi namu da sauran majalisi da muke yi dangane da wasiya. Ba gama ba? Wasiyan nan a daidai wannan lokaci, a yanda muke ɗin nan, muke da amanoni da yawa a kanmu, to ya wajaba mu yi ta. Kamar yadda muka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisinsa ingantacce, ma haqqu imri'in muslimin lahu ma yusi fihi an yabita laylatan aw laylataini illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu. Wannan hadisin Abdullahi dan Umar ya ruwaito shi, ya ce Annabi ya ce babu abin da ya fi zamantowa haƙƙi a kan musulmi, mutumin da yake da abin da zai yi wasiya, ya kwana ɗaya ko kwana biyu ba tare da ya rubuta wasiya tana tare da shi ba. To kaga mu muna da wasiyoyi, kai kana da wasiyoyi, ni ma ina da wasiyoyi, ke ma baiwar Allah kina da wasiyoyi, amma ga mu nan a zaune turus ba mu yi ba. To wannan babban kuskure ne, kuskuren da in mutum ya mutu Allah ba zai iya ɗaga masa ƙafa ba, domin saɓa wa umarnin manzon Allah ne ƙin yin wasiya ɗin. Idan ka ƙi yin wasiyan, ka saɓa wa umarnin manzon Allah. Kuma muna da abin da za mu yi wasiya. ‘Ya'yanmu akwai wasiyar da ya kamata a ce mun yi musu, matanmu akwai wasiyar da ya kamata mu yi musu. Ba sai kana da kuɗi ba, ba sai kana nufin cewa idan ka mutu a bawa ne abu kaza da abu kaza ba. A'a, muna da wasiya wanda za mu ba wa matanmu da 'ya'yanmu da abokananmu da sauran al'umma gaba ɗaya. To amma ba ma yin wasiyan saboda waɗancan dalilai da na ambata. Wannan babban kuskure. Sannan ana bin mu basussuka, ba bashi ɗaya ba ma, basussuka suna nan jingim aka ba mu yi wasiya mun rubuta ba. Kaga wannan duka laifi ne mai yawa. Bayan basussuka, wasu suna da yara a ƙarƙashinsu da ya cancanta su sauke wani nauyi. Misali, kana da niyyar yaro in ka shekara 10 da shi ka sallame shi, to ba wata wasiya da kai, ba ka da wani rubutu a diyarinka, ba ka da wani lauya da ka kafa shi don ya zamanto zai sauke maka wannan nauyin. Kun yi shekara 7 da shi ko shekara 5, sai Allah ya maka rasuwa, ‘ya'yanka ba wani rubutaccen abu da suka gani, lauyanka ba abin, sai kenan sai su kawo 100,000 ko 50,000, wai masu ƙoƙari ma kenan, su ce sun sallami yaranka. Wani cancanta ce ka bashi aƙalla 500,000 a lokacin ko 300,000 ma misali. To sun bashi 100,000, to kaga yana bin ka 200, a lahira za ka biya shi. Amma watakila da ka yi wasiya, wasiyan nan ta hanyar rubutu, watakila lauyanka duk yana da shi, to zai fito da wannan abun bayan Allah ya karɓi rayuwarka, sai a zartar da wannan abun. Kaga shi kenan, sai ka kwanta a cikin kabarinka lahiya kalau, baka da wata matsala. Haka ne jama'a? To amma ba ma yi. Hasali wai muna ganin wannan kamar sirri. Mu kuma yaran gida, mu ma ba ma tsayawa mu jajirce a yi wannan rubutu. To ya za a yi? Kasan mai gida Yanzu ka ballo masa wannan magana zai zama wani damuwa. Shikenan kai ma kaga ka cuci kanka, ka cuce shi. Ba a fara yin mu'amala sai an yi bisa yarjejeniya. Sannan babban al'amari shine ka ba wa mutum kuɗi baka rubuta ba, ko ya baka kuɗi ba rubuta ba. Wannan wani hadisi ma cewa yake yi, ko sallah ka yi Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka lamarin mu'amalanmu yana da gyara sosai. Kai abokina ne, tare muka taso, ka zo kana buƙatar na baka kuɗi, idan na ce a yi rubutu sai ranka ya ɓaci. Ko kuma idan ka ce to malam ya kamata a rubuta, ce tsakanin ni da kai sai an yi rubutu? Sai an yi rubutu tunda ba kyauta na baka ba. In kyauta ne to shikenan ba sai an yi rubutu. Tsakaninka da matarka sai an yi rubutu, sai an nemo shaidu kuma daga waje. Ba za ku samu 'ya'yanku ku ce to ku zo ku zama mana shaida ba. Ɗa baya shaidan babansa, ɗa baya shaidan babansa. Saboda haka sai a samu wani, to baki yadda ma da ni ba kenan, kina ganin zan cuce ki, to ki bar kuɗinki tunda rashin mutuncin ya kai haka. To kaga kai ne jahili, baka san ka'ida ba cewa matarka ta baka bashi wani ya sani wani abu ne, ba wani abu ba ne, illa a kare mata haƙƙinta, illa a kare maka kai ma haƙƙinka, illa a samu daman cire mata haƙƙinta bayan ka mutu baka biya ba, illa a samu damar sauke maka nauyi da yake kanka baka biya ba. To kaga waɗannan abubuwa duka muna da irin waɗannan wasiyoyi, ko da littafi kawai mu ɗauka mu dinga rubutawa, mu yi ishara zuwa ga iyalanmu. Wannan littafin bayan na mutu, tun daga yi min wanka har zuwa yi min sallah duk yana rubuce a nan, zuwa waɗanda suke bi na bashi. Ka nuna wannan matar, ka nuna waccan matar, ka nuna wannan ɗan, ka nuna wannan, ka tare 'ya'yanka ka nuna musu. Ko ban karanta muku ba, abin da yake cikin nan kuka ga ban goge shi ba, to a zartar. Wanda bai zartar ba, to ina fatan Allah ya bi mun kadi a kan shi. Wataƙila komai rashin tausayinsu mutum zai dinga mafarkin Allah ya bi mun kadi, Allah ya bi mun kadi. Ko da wasu sun ƙi, wani zai ce sam sai an yi. To ba mu da wannan. To daɗa kuma ballanta ne wasiya ta addini. Ba ma tare ‘ya'yanmu mu yi musu wasiyan addini. Ba su san ma ina muke ba, daga ina muka taso, ina muke, ina muka dosa a ɓangaren addini. Kowa ya nashi kawai. Matar ma, matata ma, kowa ya nashi kawai. Eh, ce mijinki dan izala ya rabu da shi, wa lalle kawai kowa ba yana yin nashi ba. Ba ka zama da iyalanka, ba ka gaya musu manufarka ba. ‘Ya'yanka ba ka zauna ka wayar musu da kai sun fahimci baƙin jini ba ne, ba ra'ayi ba ne, addini ne ya sa kake yin kaza, kake yin kaza. Duka tsakaninmu da iyalanmu duka kaga babu wannan. To kaga wannan ita ce babban wasiya. To ka duba Allah, shi ba mutuwa yake yi ba, amma ya mana wasiya. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum dawa wa iyyakum wa wasayna al-insana. Me ta faɗan wa wasayna wasayna din? Bayan Allah ya gama bayani ya ce zalikum wasakum. Allah ma da ba mutuwa ba kenan yana yin wasiya. Ballanta ne kai da wata rana iwar haka labarinmu ma babu. Ba ma maganan wai mun mutu ba, labarinmu ma sai ya samu wani dattijo sai an taɓa yin wani abu a nan haka. Eh, mun taɓa jin an yi wani abu Ko an yi wani mai karatu haka, ko an yi wani mai wa'azi haka, ba komai da muka bari. Shi yasa 'ya'yanmu ba su san mu ba, ba su san ina muka dosa ba. Mu daban, su daban. Wani tun kana raye yaron zai kama hanyarsa daban. Wani bayan ka mutu dama shi tsoronka yake ji, bai san tsoron Allah ba, saboda haka sai ya kama gabansa. Saboda haka jama'a, wannan babi babi ne wanda yake magana akan wasiya. Lalle lalle kowa ya je ya gyara. Allah ya yi mana alkawari, ya mana ta goma shi cewa aiki ne ba mu yi ba, za a yi a bayan rayuwarmu, amma zai ba mu ladanmu cikakke. Shine wasiya. Ba kai kai aikin ba, faɗa kawai kai. In an ga dama a yi, in baka ga ba ga dama ba, ba za a yi ba. To amma idan Allah ya taimake ka aka yi, to ladanka ya cika. In ba a yi ba ma, ladanka dindi guda ɗaya ya cika a wajen Allah. To amma kaga kafirai, sai Allah yake gaya mana su bai musu irin wannan ba. In ya tashi musu walakanci, yakan karɓi rayuwarsu ne. Fala yarji'una ila menene? Fala yar abina cikin suratu Yasin. La ilaha illallah. Ja ayar daga farko a rama. Muhallin shahidi gaban fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim. Ha, to da mun ji farkon ayan da ya fi mana daɗi. Su kafirai in Allah ya tashi musu, fala yastati'una tawsiyatan, ko wasiya ma ba za su iya ba. To sai kake neman kai ma ka zama haka, ka ƙi. Sai rana ɗaya ka haɗa ce ba baki ba ƙaba, sai dai aga kana zubar da hawaye shar shar. Sai ka yi haƙuri, jinya ne, shi ya san abin da yake ji. Kai kuma kana tuna ga abin da za ka faɗa, hannu ba zai iya rubuta baki. Fala tastati'u tawsiya, ka kamantu da kafirai kenan. Allah ya ba mu baki yanzu, ya ba mu hannu, ya ba mu komai, amma ba ma rubutu sam. Kuma bashi a kanka har da na naira 20 ma, shi ma bashi ne, zai iya hana ka kwanciyar kabari. Bashi ne naira 20. Yanzu naira 20 sai na rubuta yi, in ba za ka rubuta ba to karkaci karkaci. Naira 20 da yawa ba, kamar tafi naira 5 yawa, kamar tafi fucika yawa. To abin da ba fucika ba ma yana da hisabi a lahira. Abin da bai kai ina rabin kwabo ba, sunan shi 100. To abin da bai kai 100 ba ma, mu kuma kafin a haife mu an yi sisin kwabo, an yi sisin kwabo, eh, an yi anini. Wannan duk labarin su mu muke ji. Amma mu mun kashe 100, mun kashe kwabo, balle taro, balle sisi, balle sile. Waɗannan ka tara su, duk maganan nan da na yi ba su kai naira 5 ba, kai ba su kai naira 1 ba ma. To za a tambaye ka ita a lahira. Ashe 20 da yawa ko? Ko ka rubuta ko kar ka ci bashin 20, domin za ta iya hana ka kwanciyar kabari daidai. Kuma gashi ba a san ana bin ka ba. Ga mai 20 ɗin mai gyaɗa mai gishiri ce, ba ta san ma ka mutu ba, balle ta yafe maka. Lahira fa ba wajen wasa ba ne. Faman ya'mal misqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala dharratin. To kun ga wannan shine abin da ya wajaba ya zamanto mun yi. Kowa ya zauna da iyalinsa ya wayar musu da kai, kowa ya zauna da 'ya'yansa ya wayar musu da kai, ya nuna musu addini. Bari ku ji abin da manyan annabawan Allah suka yi. Su da yake ba kuɗin ne da su ba, sai suka yi wasiya na addini. Wa wasa biha Ibrahimu bani. Da an ce Annabi Ibrahim, za ka hango wani dattijo cikakke mana mai kamala, ana ce masa Abul Anbiya, Duk annabawan nan shine babansu, daga dai waɗanda daga gare shi zuwa ƙarshen rayuwa duk shine babansu. Na bayan shi ne waɗanda suka riga shi zuwa shine ba babansu ba. To amma duk da haka sai da ya tara 'ya'yansa. 'Ya'yansa waye da waye? Ga su nan, 'ya'yansa guda uku ne. Akwai babban cikinsu Ismail, akwai mabi da shi Ishaq, akwai kuma ɗaya ɗan nashi mai sunan jika Yaƙub. Yaƙub ɗin ya girma har ya isa a shigar da shi cikin ma wasiya. Saboda haka sai Annabi Ibrahim ya tayar 'ya'yan shi ya musu wasiya. Inna Allah astafa lakum ad-dina, Allah ya zaɓa muku addini. To ‘ya'ya fa annabawa ne, ‘ya'yan nashi annabawa ne. To kai ɗanka ko ɗana ba ma malamai ba ne, amma ba ma musu magana. Allah ya tabbatar musu da annabawa ne, manzanni ne. Amma sai ya tara su ya ce inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. To kai ɗan naka ba malami ba ne ba ma, ni ɗan nawa ma tukururu ne, amma ba ma ce musu biyin game da addini. Jin daɗin wannan wasiya, ka san maganan iyaye ba a mantawa da ita. Yanzu duk wa'azin nan da muke yi tun da Malam Muhammad Kali Rano, Allah ya rahama masa, yanzu in mun ce wani ya faɗi ma kalma ɗaya wacce ya riƙe a wa'azinsa, sai ɗaya ne mutum zai faɗa. Kaga dai shekarun da ya rasu bai ba su kai 30 ba. Amma yanzu a nan akwai wanda babansa ya gaya masa magana yau shekara 70 kenan bai manta ba. Malam, maganan iyaye tana da tasiri malam. Jama'a, ko ba haka ba ne? Nan ba wanda bai riƙe, in dai ka rayu da babanka, ba wanda ba zai gaya maka wata magana da bai manta ba da babansa ya gaya masa. Haka ne jama'a? To ashe hatta muryar wa'azi ba ta kai muryar iyaye ba. Muryar wa'azi ma duk da ayoyi da hadisi ba ta kai muryar mahaifi da zai ce wani ko na mutu ka kula da kaza da kaza ba. Allah ji kan babana ya ce ko kula da kaza da kaza. To jin daɗin wannan, ashe Annabi Yaƙub bai manta ba. Wannan wasiya da aka yi masa, shi ma sai da ya tara 'ya'yansa, gashi ya fi ma kakan nashi yawan 'ya'ya. To ka gani, saboda haka iyaye ana bin ku bashi. Mu tsaya, ko matarka ce in ka gaya mata abu ba ta mantawa da wannan abu, matuƙar abun ya shafi tsakaninka da Allah ka faɗa, ya dinga naso mata a ranta kenan. Ai wa 'ya'yansa wasiya. Abin da yasa aka kawo shi bani, ba kawo shi 'ya'ya guda biyu ba, saboda an haɗa da Yaƙub kenan. To shi ma Yaƙub da ya zo ya hayayyafa, ya haifi sa Annabi Yusuf, su Bunyamin, su waye, shi ma wa Yaƙubu ya yi wa 'ya'yansa wasiya irin ta Annabi Ibrahim da ya musu. Jika ya riƙe abin gangan. To me Annabi Ibrahim ya faɗa, shi ma me Annabi Yaƙubu ya maimaita kwabo da kwabo: ya bani, ya ku ‘ya'yana, ya ku ‘ya'yana. Wannan ladabin wato siyasar wa'azi ne ga iyaye. Kar ka dinga kiran yaronka da kiran wawa. Kai wawa, ina gaya maka, banza wofi, ina ma magana. A'a, ya baniya, ya bunayya. Haka annabi wa ya faɗa? Annabi Lukman: ya bunayya la tushrik billah. Ya ɗana. Ɗafa yana son ya ji babansa ya ce ya ɗana, ya ‘ya'yana. Amma ka zo da hargagi da shirme, ba za su saurare ka ba. Kiran farko ma da kai musu, ka watsar da wa'azi. Ya baniya, ya ku ‘ya'yana, inna Allah, Allah istafa lakum ad-dina, ya zaɓa muku addinin nan na musulunci, addini guda ɗaya. Fala tamutunna, Kar ku yadda ku mutu illa wa antum muslimuna, sai kuna musulmai masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Allah ka samu mutu muna musulmai. Shi yasa ake son ka rayu da imani. Allah ka sa mu rayu da imani gangariya. Ranar mutuwa kuma Allah ka sa mu mutu muna musulmai. Cewa da muke Allah ya sa mu cika da imanin nan, ba cika son wannan addu'an ba. An fi son Allah ya sa mu cika da musulunci. Ko? Wanda zai ce ba cinya ba. Imani ba gaskantawa ba ne? Ka gasganta Allah ko ba haka ba? Shi kuma musulunci mene? To ranar mutuwa ka miƙa wuya gawa. Wanne ne kaga ya fi har shiga hatsari? Na yadda da kai da wanda ya ce ga kai na ka sare, da wanda ya ce na yadda da kai kawai. To wanda ya mika kai ka sare kaga ya fi kenan. Ko? Wala tamutunna. Haka Annabi Yusuf ya ce, rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman. Tawaffani. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. Ko? Allah ya sa mu mutu muna musulmai. Allah ya rayar da mu da imani. Shi yasa addu'an mamaci muke cewa Allahumma man ahayaytahu minna fa ahyihi alal iman wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu alal islam. Ko? Cewa Allah ya sa mu cika da imani ba laifi, addu'a ce ta yi kyau, amma ba yi ta tafi ba, wace tafi? Allah ya sa mu cika da musulunci. Jama'a mun gane ko? To annabi Yaqub ya tare 'ya'yansa ya masa ya musu. To ranar nan sai kuma ya ga ajali ya zo, sai ya ce to bari mu tambayi darasin da muka yi wa yaran nan, in ga yaran nan sun ji darasin nan ko ba su ji ba. Mutuwa ga ta nan ta taho, ya tabbatar mutuwa zai yi. Allah ya ce am kuntum shuhada, shin ko kuna nan a halarce ne? Iz hadara yaqubal mautu, lokacin da mutuwa ta zo wa annabi Yaqub, iz qala li banihi, daidai lokacin ya tara 'ya'yansa, ce to ni ina shirin barin ku, mata abuduna min ba'di, jarrabawa, me za ku bauta wa bayana? Ka nannaga musu, ka nannaga musu, sannan ciwo ya zo, ka ji alamun dai ba tashi za ka yi ba, ce to zo, wannan aƙida za ku rayu bayan na mutu? Za mu rayu akan aƙidar sunna. To duk wanda ya mutu akan sunna Allah ya haɗa ni da shi za ka faɗa, wanda duk ya kauce wa sunna Allah ya raba mu da shi. Allah malam ba za su manta da wannan barin sunna a wajensu, to sai tsautsayi. Haka ne jama'a? To mata abuduna min ba'di, me za ku bautata wa bayana? Ƴaƴan nan fa manya ne, suna da jikoki, suna da ƴaƴan jikoki ma, kuma da annabin Allah ma a cikinsu, wanda annabtaka shi ta bayyana, ba shi ba ne Annabi Yusuf. To duk da shi aka haɗa aka yi tambaya. Ƙalu gaba ɗaya suka ce na abudu ilahaka, za mu bauta wa Allahnka, wa ilaha aba'ika, da Allahn iyayenka Ibrahim, Allahn Ibrahim, wa Ismail, da Allahn Ismail, wa Ishaqa, da Allahn Ishaqa. Kaga kaman allolin da yawa kenan. Suka ce a ilahan wahidan, ɗaya ne, abin bauta ne ƙwaya ɗaya, wa nahnu lahu muslimuna, mu gare shi mun miƙa wuya. To alhamdulillah, mutuwa zo ki tafi da ni. To kaga ba wasiyan kuɗi ba ne, wasiyan addini. To mu na addinin ma ce to kai ba malami ba ne, a kai malami ne mana, za ka iya gaya musu ai aƙidar da kake kai, ko da Hausa ne, ko da Yarabanci ne, ko ma da wanne yare ne, shikenan sai ka mutu ka bar su a kai, ka sauke nauyinka kenan. Allah ka ba mu ikon saukewa, Allah ka taimake mu. Haka za mu bar shi saboda na yi maganganu da yawa. Allah ya dora mu akan dai. Alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya karɓa mana.
Sosai kuwa, musamman na kuɗi ne ko na wani abu, kana iya kiran ɗanka ya rubuta, ka nemi shaida kuma. Shi kullum idan za ka ce a yi wani abu a samu shaida, saboda mutane da kuɗi lamarinsu da wahala, ‘ya'ya da kuɗi lamarinsu da wahala. Saboda haka in an rubuta ba wai a yi gum ba. To amma idan abubuwa ne kamar wanda kake ganin bai fi ƙarfinsu ba, to kana iya rubutawa ko ka sa a rubuta, ka nuna musu dai littafin. Wannan shine sirri na. In na mutu shi za a fara buɗewa kafin a yi mun wanka. Ka ƙarfafa musu haka, ya yi kyau haka.
Karamakallah, Allah ya saka da
Amin.
Mutum bashi ake bin shi. Misali yanzu daga Abba. To na karɓi bashin abin da bai wuce 3,000 ba. To kafin in zo nan sai na yadda waya. Akan zan tura wa wannan cikon kuɗin shi ne na kaya. To da na zo nan sai na yadda wayan kuma ban koma a lokacin ba. Sai na koma daga baya sai na tambaya, sai aka ce mutumin nan ya bar wajen. To zan iya mai sadaka da kuɗi?
Wani mutum ne ya ci bashin wani kamar 3,000 daga garin Aba. To da ya taho da nufin zai tura masa irin cikon kuɗin nan ko cikon kuɗin mota ne, to sai wayar ta faɗi, lambar mutumin kuma tana cikin wayar. To kaga turawa babu kenan. To da ya koma kuma ya tambaya ina wane, sai aka ce ai ya riga ya bar wajen. To yana iya masa sadaka da wannan kuɗin? Eh, kana iya sadaukar masa, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, Allah zai mayar wa da wanda ba musulmi ba wannan a wani gurin da yake can ko iyalan shi. In musulmi ne kuma Allah zai mayar masa da shi wani lada na musamman. Wannan ya nuna mana kuma irin wayan nan ta zamani, to ya zamanto muna da backup, ko ba haka ba? Me backup? Duk abin da ka rubuta na sunaye, to sai ka ajiye shi a wata ma'ajiya. Da zaran waya ta ɓata ko ta shiga ruwa ko an sace, kana siyan sabuwa, to idan ka shiga layin backup, to in Allah ya yarda duka lambobinka za su dawo. Musamman backup ɗin ma ba da wanda ba na network ba. MTN wani lokaci ba za su dawo ma da shi duka ba, ko sauran tashoshi. Amma idan ka ajiye a Google ne, a email ɗinka, to shikenan, kana siyan waya ita ma za ta fara tambaya ka ya labari, a dawo ma da sunayenka. To kaga shikenan. To amma dai duka wannan faɗa muke yi dai don ya zamanto mutum ya tattare, amma kuma duka sauran ba yana wajen Allah ba. Allah ya sa mu dace. Na'am. Sai wasiya. Wannan tambaya tana da kyau ai. Ya mutum zai yi ya gane wannan ciwon ba na tashi ba ne? To ba wata alama da ake gane ciwon da ba na tashi ba, amma kuma akwai alama. Irin yadda za ka ji ciwon ya riƙe ka da yadda kake ji, to za ka sa ran wannan ciwon kam wannan tafiya zami. A ɓangare guda. Wani lokaci kuma idan aka zo Allah ya kawo sauƙi, sai ka sa rai za ka tashi. To amma dai tunda ka sa rai ba za ka tashi ba, ka sauke wannan wasiyoyin. To ai alhamdulillah, in ka tashi madalla. Ai kamar magana da na faɗa ne, za ka ce ko na mutu a yi wa yaro na kaza abu kaza, to sai baka mutum ba, ba sai ka yi da kanka ba. Kaga wancan ba ya wuce ba kenan. Dama kullum mutum yana rayuwa ne bainal khawfi war raja'i. Bangare ɗaya in ka ji zafin ciwo sai a yi ta istighfari, a yi ta salatin annabi. In kuma ka ji ya ɗan sassauta sai ka fara tuna zan sai kaza zan yi. To wannan abin da nake nufi kenan. Allah ya sa mu dace. To sai mun dawo kenan.